بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda aka saba, na karatun fikihu ne a cikin wannan littafi, wato na Iziya, wanda yake muna cikin wato babu fasali wanda yake mana magana akan abin da ya shafi alola. To jiya wancan satin mun yi mustahabban alola ne wanda yake guda 10 muka tsaya. Insha Allah yau za mu tashi shafi na 25. Za mu tashi shafi na 25 a daga ƙasa da ya ce tambihun, wato fadakarwa, wato zai fadakar abin da yake bai magana akan shi fasalin ba, shine zai fadakar. Ya ce a ziyadatu ala salasati gairu mashru'a, wato ƙari akan wanki uku. In kun san an ce mutum ya wanke inda ake wankewa, ya wanke ya ƙara na biyu. Na farko shine farali, na biyu mustahabbi ne, na uku mustahabbi ne. To bayan ka gama mustahabbin nan, wai ka ƙara akan na uku ɗin, to ba a shar'anta yin haka ba. Wa khutulifa, an yi saɓani, hal tukrahu, shin makaruhi ne yin ƙari akan na uku, kai ƙari ka wanke sau huɗu, autun nau'a, ko an hana ne, makaruhi ne ko an hana? In an hana ne, kaga yafi makaruhi ƙarfi. Shi makaruhi in ka bar shi, shi yafi, in ka yi ba laifi kenan. In ko an hana ne, to wannan za ka samu laifi kenan. To shi ne aka ce, ya ce mai littafin ya ce ƙaulani mashahurani, wannan magana da aka faɗa shin makaruhi ko kuma an hana, ya ce magana ne guda biyu, kuma duk maganan nan mashahurai ne, na hanin ko kuma na abin na ko makaruhin, duk suna da madogaro wato a shari'a. To idan ko mutum wajen wankewan ya wanke na ɗayan, ya wanke na biyun, ya wanke na ukun, duk bai yi ba fa, wato duk bai gama ba fa, to wannan kaga lallai shi har yanzu alolan nashi faralin ma bai ta samu ba kenan. Saboda haka sai ya wanke har sai ya wanku, ko kuma a'a da datti ne jikin shi, ya wanke ɗayan, ya yi na biyun, ya yi na ukun, duk bai wanku ba, hannun nashi ko fuskan nashi bata wanku ba. To din ya ƙara wannan, ya ƙara fiye da wato da ukun ba laifi ba ne. Amma haka kawai ya wanke, ya yi na ɗayan ya gama, ya sake ya abun nan, sannan ya sake kuma ya ce zai wanke har fiye da ukun, to wannan kuma shine ya yi makaruhi, ba a son ya yi. In ya yi wannan bai daidai ba. Gani to wannan haka bayani yake. Shine ya ce kuma wala yustahabbu italatul gurrati. Sai ne mai littafin nan ya ce, shi Izziya ya ce, wato bai ba mustahabbi ba ne a tsawaita gurra. Wa hiya ziyadatun alama wajaba gasluhu, ƙari akan bisa abin da aka wajabta a wanki.
Min alwajhi, daga fuska, waladaini, da hannu, ma almurfaqaini, tare da murafiqai. Ina ganin kamar ko kuma har da ƙafa kenan yake so ya ce, amma sai ce ma almurafiqaini, wato zuwa nan gwiwan hannu. To saboda haka shi ya ce ba mustahabbi ba ne. Domin to kuma akwai hadisi a cikin Muslim da aka karɓo daga wani malami da ake ce Nu'aym bin Abdullahi Almanjuri. Wannan ya ce tabi'i ne, ya ce ya Abu Huraira, ya ga Abu Huraira ya zo wajen wanke hannu, ya kai har nan, ya kai har damtsen shi nan. Kuma da ya gama ya ce, na nuna muku yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alwala. A wani maganan shi wannan dai Nu'aym din ya sake faɗa, ya ce har nan kafaɗa ma ya kawo wajen wanke hannu, ƙafa kuma ya wanke har ƙwauri. To in kun ji malamai an ce ga hadisi sun ci, suka ce a'a, ko suka yi ijtihadin su, to mafi yawa hadisin ne ko dai bai inganta ba a wajensu, saboda haka sai su kauce mishi, ba za su gina hukunci a kai ba. Har wasu ma sai su yi ijtihadi ma maimakon su dogara da hadisin. Ala halin, kun lura da kyau, duk daga wancan maganan, dalilin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne an ce ya zai yi ya gane, an tambaye shi ne ya zai ya gane al'umman shi ranar tashin alkiyama. Ya ce yadda doki kake gane dokinka idan yana da farin ƙafafu, in ya shiga cikin baƙaƙe, kasan suna kama da juna. Kai naka dokin farin ƙafa yake da shi, haƙorin shi fari ne. Ai kaga da kaga dokin ka, ka san ai ga dokin ka tunda shi mai farin ƙafa, sauran ba su da shi. To ya ce haka zai gane al'umman shi ranar tashin kiyama, dai inda suke wankewa na alula, wato yana haske ne, haske zai gani, sai ga duk yana haske wurin da duk muke alura, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga yana haske ne. To da ya gani, ba kuma wanda suke samun wannan sai al'umman shi suke samun wannan, saboda haka sai ta nan yake ganewa. To shine ake cewa wanda ya samu iko ya tsawaita wannan gurra ɗin, wannan hasken da za a samu, wato ka ƙara. To shine ana kai komo, shin a ƙara na wankewan ga inda ake, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ya iyakance, kun san Allah madaukakin sarki ya iyakance, ya ce ilal murfaqai, zuwa nan gwiwan hannu, haka Allah ya ce. Sannan a ƙafa ya ce ilal ka'bayn, zuwa ka'bayn ya faɗa, ko ba haka ya faɗa ba? Saboda haka shi wannan ya dogara da wannan ne, mai aziyar ne ya ce ai tunda Allah ya takhsis, ya ce bakin shi kaza ne, to shi ko bai ga dalilin da zai sa ce an ƙara ba. Wancan hadisin ma suna ganin cewa kenan kamar ya saba ma ayan kenan. Saboda haka yasa suka yi inkari. A cikin kuma maganan ya ce wanda ya so. To wasu ma za su iya fassara da su ce ana nufin to ka wanke da kyau, inda aka ce ka wanke, tunda za a gaske ne, ka wanke da kyau, ka zama kai isbagi kenan, ka wanke sosai yadda ya kamata, yadda hasken ma zai fito sosai in Allah tashi ranar tashin kiyaman ya hasken sosai. Har yake aka ya kawo magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu da haske wuraren wanke alula, sai ana kora su hagu, wato za a yi wuta da su.
Yake ce ma mala'iku, ai mutanen shi ne, mutanen shi ne. Sai suka ce, a kai baka sani ba ne, kad baddalu wa gairu wa gairuhu wa gayyar wa menene, hankal baddalu wa gayyaru. Hakika sun musanya, sun jirkita shi, addinin da ka bar su ba akan shi suke ba, sun sa bid'a a ciki. Saboda haka wannan ba mutanen ka ba ne. Sai ce fasukan a kora su, a kora su, a kora su. Saboda haka na yi halin kun ga wannan hadisin ba na cewa ga shi har ana kawo nan, kun ga dai ni dai ba dai aiki da shi, mutane ba su aiki da shi. Kuma malaman fiqhun nan ba su ba da fatawan cewa wai ga yadda ake nufi ba. Ala ayi halin dai ko dai za ka ƙara kaɗan, ƙara ɗan daidai, ya kasance ya shiga sosai, shi murafukan ya shiga, idan sawun ya shiga, amma ka kai ƙwauri ko ka kawo damtse nan ko har ka faɗa ma da kamar yadda ya ce, kaga daidai ya ne sauransu. Kuma in kuka lura da kyau akwai tsanantawa a ciki yin hakan nan ba. Yanzu da Allah ka samo riganka ƙila na ɗan tana da ɗan abun nan, ce kuma za ka yi alwala, kaga sai ka naɗe, sai ka naɗe, sai ka kawo ta nan kenan ko? Ko ba ka ba? Sai ka kawo ta nan dai za ka yi wannan. Eh? To mai mafi sauƙi dai addinin musulunci sauƙi ne, to ka nemi sauƙin kawai. Me tunda ka yi, in ka yi wancan ma ba ka saba ba ne. Akwai magana, akwai alaman tambaya da a ciki hadisin, Allahu alamu. Saboda haka shi yasa ya ce ba mustahabbi ba ne a nashi abun nan, duk daga wancan maganan. To wallahu alamu. Sannan ya ce wala masawar raqabati, to ba kuma a shafan wuya, wurin shafan kai, kar mutum ya shafa har wuya. Iyakan inda gashi yake tsayawa, al'ada yake tsayawa ba a ƙeya, iyakan ƙeya ake tsayawa. Kowa ya san ƙeya kuma nan ne, nan kuma kana sauka to ka koma wuya kenan. To shi ma ba mustahabbi ba ne, ba a so a shafa hakan. Ya ce wala ba'sa bi mashil a'da'i bil mindil, babu laifi ka shafa, ka share hannunka ko huskanka da hankici bayan ka yi alwala. Amma an ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam shi baya sharewa, amma nan ya ce wala ba sani. Eh, saboda haka yin hakan nan ba laifi ba ne, amma kuma ka sani ba sunna ne ba a share da wannan. Haka nan ko yi wanka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya, amma kuma in ka tsane jikinka wai da tawul ko abun nan, to ba fa ka yi sunna ba ne, sai dai babi ne na wala ba'asa kawai, ka san wannan na wala ba'asa ne kawai, in ka yi ba komai. To da a ce za ka bari, to shi ne za ka samu lada, tunda ka yi koyi ya annabi ya yake yi, ko me ka kwaikwaya na annabi sallallahu alaihi wasallam, to lada ne za ka samu. Ina fata an gane. Wannan shi ne bayanin da ya ƙara game da mustahabban alola kenan. Yanzu za mu shiga faslun, wani fasalin, wato fasalin wannan fasali zai rarrabe mana al-istinja'u Wajibun. Tsarki da ruwa wajibi ne. Tsarki ya tsarkake najasa da ruwa wajibi ne. Wa huwa ghaslul mawdi'il hadasi bil ma'i. Shine abin da ake nufi, shine mutum ya wanke wurin da ya samu hadasi da ruwa, shine istinja'u. Wannan yin haka nan wajibi ne ga mutum. Wa istinja min kulli ma ya kharju min al makharjaini mutadan. Yace ana yin tsarki ko yana yin tsarki ga dukkan abin da ya fita daga kafafen nan guda biyu na al'ada. Suwar rihi, amma banda tusa, ba a yin ma tusa tsarki, wanda ya yi kuma ya yi ba daidai ba, ya yi koyi da Yahudu. Don su sai su yi ma tusa tsarki, ba su yi ma bayan gida tsarki ba. Yahudawa ba? Yahudawa suke yi. Da haka kusan kuma ana muna saba musu ne, suna yin wannan. Su ba su wanke bayan gida, ko in ce nasara, don Yahudu ma an tsananta musu ai. Su inda ma duk suka najasa ma ya sauka ko a jikinsu ne sai sun kankare shi. Nasara ne ba su wankewa, sai dai su sa toilet paper kawai ma su share. Haka nan za su yi wanka sai su shiga cikin kwatanniya da kashi ta kashinsu, sai su gama jiki da shi. Wannan ba a yi matusa. To ga siffan shi, siffatuhu, siffan yadda ake tsarkin din shine an yabda bi gasali yadayhi al-yusra, shine fara wanke hannunsa na hagu. Zai fara wanke hannunsa na hagu in zai yi tsarkin nan. Ƙaula mulaqati hal aza, wato kafin ya sada ta ko ya haɗa ta da ƙazantan, to ya fara wankewa tukunna. Domin hannu na da wani abu, inda baka wanke shi ba, baka jika shi ba, kana sa shi cikin najasa zai kama. Kana sa shi cikin najasa sai kama. Kamar yadda mara na kwasan tuwo ko makwasa da ake kwashe tuwo, idan baka tsoma shi a ruwa ba, in ka ce za ka kwaso tuwo da shi, zai kama, zai nane. To haka hannu yake. Kuma ka gwada wata ran, kar ka sa za ka wanke bayan gida, ka sa hannu, ka fara taɓa kashin tukunna, ka bi da ruwa ka wanke, ka gama ka sunsuna hannunka ka ji. Ka gama ka sunsuna hannunka ka ji, aka ji yana wari, ba zai fita ba, sai ka yi aiki kafin ya fita. Saboda haka to in ko ka sa ruwa, zai hana wannan ɗan zane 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 zanen, zai hana shi ya shiga ya zauna in ka sa ruwa. Shikenan, sai ka sa ruwa ka wanke hannun tukunna kafin ka haɗa shi daga wurin ƙazanta din. Summa sa'annan bi gasali mahallil bauli, sannan kuma ka fara da wanke wurin fitsari. Wurin fitsari za ka fara wankewa. Summa yantaqilu ila mahallil ga'idi, sannan sai ka ciru zuwa ga wurin bayan gidan. Ka gama wanke wurin fitsari, Sai kuma ka wanke wurin bayan gida. Wai sabbul ma'a ala yadayhi, sai kuma ya sanya ruwa a hannunsa, bisa hannunsa, gasilan biha, yana mai wankewa da ita hannun mahallal mahalla, wurin da zai wanke na bayan gidan. Wa yastarqi qalilan, ya turo duburan shi kaɗan, ya turo ta kaɗan, domin inda wani wanda ya ɗan makale ma duk sai zai ɗan fito fili yadda zai wanke. Waya judul arka, wato ya ta maimaita gogewan, ya ta goggogewan, ya ta gogewan, ya sabunta gogewan, kar wai gogewa ɗaya, a'a, sabunta gogewan. Yadda za a yi ma ka ji yawon ku shine za ka ji yana motsi. To kana jin yana motsi, kana jin ƙaran wankewan yawon ku kenan. Za ka ji yana ƙaran wankewan in kawo in yawon ku. Amma in baka ji yayi wannan ba, to da saura. In kana gogewan za ka ji ƙaran shi yana ɗan abun nan, za ka ji alaman sautin gogewan, kana gogewan kana jin sautin. Saboda haka to haka yawon ku kenan. Ai ta yunƙiyal mahalla, har shi wurin ya tsarkaka, ya kasance ya kuɓuta daga wannan najasan gaba ɗaya. Summa yaghsilu yadahu ba'da zalika biturabi, sannan sai wanke hannun shi, bayan ya gama sai wanke hannun shi da turbaya. Bayan ya gama wankewan sai wanke hannun shi da turbaya, sai sa a ƙasa haka ya zuba ruwa ya goge haka, ya goge, sai ya zo ya ƙare shi zuba ruwa yadda dai shi turbayan da ya sa ma a hannun shi ya wanke. To haka zai yi. To in yi haka wa nahwihi, da makamancin haka, ko ya sa sabulu, yan zamani sai ko su sa sabulu, ko ku sa wani abin dai da zai lalle in ka sa zai tsarkake shi, ko kilin za ka iya sawa. Kun gani, kun ga yadda musulunci ya koya mana tsafta. Ba ruwanmu da ƙazanta, ya koya mana tsafta ta ko'ina da karewa daga ƙwayoyin cuta da waye da sauransu. Kun gani? To wannan shine istinja'u yadda ya siffanta mana. Sai ɗan uwan shi wal istibra'u, sai istibra'i wajibun, shi ma wajibi ne, wato kuɓuta daga shi ƙazantan shi ma wajibi ne. Shi kuma ga yadda ake yin shi, wancan na ruwa ne, to da na hoge, abu biyu ake so a haɗa a wayannan wannan tsarkin, shine zaka tsarkaku tsaf, kamar yadda aka ce inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. A aya wasu suna ce asbabun nuzul din wai da mutanen Quba ne, da mutanen Quba, masallacin Quba, ai masallacin Quba ba a can Saudiya, wanda mutanen Quba wanda yake masallacin Quba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina. An ce su hada biyu suke yi, shine har Allah ya yabe su ya ce yana son su. To haka mu ma muke ake so mu yi koyi. To shine wa huwa istibragu ma fil maharjaini, shine goge abin da ya fita daga kafafan nan guda biyu, min al'aza, na daga ƙazanta, shi ka goge shi da hoge ko da dutse. In ka ga fitsari ne za ka tsane Tsanewa ne za ka yi. Wannan wajibi ne yin haka nan shi ma. Min al'azad, ya ce na daga mutum ya goge abin da ya fita daga kafafen nan biyu na ƙazanta. Wasu fatuhu, siffansa, minar bauli, na daga fitsari, an ya ja'ala zakarahu baina usbu'aihi sababati wal ibham, shine mutum ya sanya azzakarin shi tsakanin yatsa ‘yar nune manuniya da kuma babban yatsa, ya sa su a ciki, ya sa zakarin shi a ciki. Wa yamurruhuma min asalihi ila busratihi, sai in ya sa sai shuɗe, wato shuɗe da su, wato zai fara kamawa daga tushen azzakarin, in ya kama sai ya sa, sai ya riƙa shuɗewa da su, wato ya riƙa tafiya da shi, shi ya abun, shi hannun nashi har zuwa kai kan zakarin, yana yin haka. Wayan turahu, yana karkadewa, yana karkadewa, yana yi, yana karkadewa, domin duk abin da ke ciki ya fita, domin kun san kwararo ne, ya biyo kwararo ne, kun san ko an ɗauke ruwan famfo ne, ruwa na kwararon, ko ka buɗe ya ƙi zuwa, to ruwa yana, akwai ruwan da zai rage a kwararon. To haka shi ma yana rage wani abu, duk da ya tunkuɗo ya fito, ba duka ya fita ba, sai an samu wani abu da ya rage. To wajen ka matsa ɗin nan, kana karkadewa, kana matsa, kana karkadewa. Wa ya fa'alu zalika salasa marratu, za ka yi haka ne har sau uku. In ka kama farkon ka matsa, ka matsa, kana karkadewa ɗaya, sai ka sake komawa kuma ka sake matsowa, haka haka, biyu, haka har sau uku kana karkadewa. To in ka yi haka, ana sa ran lallai ka tsarkaka daga wannan fitsarin wanda duk yake ciki ya fito, wanda ya rage ma. Ya ce za ka yi sau uku bi haifatin, amma fa da sauƙi, da sauƙi wajen matsewan ka matse da sauƙi, wajen karkaɗewan ma karkaɗe da sauƙi, ba yaƙi ba ne. Yawwa, in kuma ka ba da wuya to ka yi da hankali, in ba ka nan ba wataran ka zama rabto. Za ka rage mata, in ba ka yi da hankali ba za ka rage mata ƙarfi. Kaga kuwa ita ɓaci ko yau da kullum. Eh, sai a yi hankali hankali, addini da sauƙi ake yin shi. Yawwa, sai ce fis salti wa natri, cikin matsewan da kuma karkadewan, shi ma kai da sauƙi. Kar ka karkare da ƙarfi, matsewan ma kar ka matse da ƙarfi, a hankali zai fito. Wannan shine za ka yi ma bawali kenan. Idan ka yi haka, sai kuma ka sa hoge ka tsane.
To in ba ka samu ruwa ba, gane? In baka samu ruwa ba, wannan wajibin ma ya isa ka tsarkake. Sai ya kasance ruwan in za ka sa ruwa zai zama ƙari ne. Amma in ɗaya daga cikinsu ne za a yi, to kowannen shi wajibi ne. Sannan ma musamman bayan gida akwai inda suka kawo, in ma ba ka ba hoge da za ka sa ka goge, to ka sa hannu ka katse ka wanke hannun tukunna. Ka sa hannu ka katse tukunna da hannunka, domin kar ka yawo da shi a duburanka, ka yawo da shi a dubura. Saboda haka kun ga muhimmin gaske ne lallai 'yan zamani kowa ya nemi toilet paper. Yawwa, lallai zan ce za ka bayi dai bayan gida za ka yi, ka nemi toilet paper. 'Yan zamani kenan. Amma wanda suke da za su shiga gona ne su yi, to za su samu abin da za su goge. In gona ne, mutum yana gona ko yana dauki, zai samu abin da zai goge. Amma dai a gida, to lallai kowa ya nemi abin da zai goge. In ba shi, ka nemi kwali. Ka nemi kwali. Eh? To ga mutum ya zauna da ƙazanta kuwa. Ai ana ku neman kuɓuta ne, ba zai toshe ba, ai kwali yana narkewa, kwali fa. Ba leda ba, kwali. Ai da ka sa ya ji ruwa narkewa yake yi. Ko? Kuma ai kwalin ba ƙatoto ne za ka sa kankame ba, inda dai za ka share ya sharu. Saboda haka lallai mutane su yi haka don su tsarkaka daga wanke wannan.
Ana musamman mutane masu kiba.
Haka. Na.
Masu kiba.
Na.
Wajen wanke wannan yana musu
Na. wahala. Na. Haka.
Amma idan suka goge
Haka.
aka zo wajen sa ruwa, za ka ga kawai ko ya ka sa ruwan
Nan da nan zai yi abu.
Ko da yake muna magana ne akan fitsari.
Eh, ai da har da bayan gidan ne. Dukansu ne.
To za ka ga abin ya tafi yadda
Gaskiya ne. Lallai mutane su haɗa haɗan nan, to shine zai samu tsarkakuwa, ba wani haufi. Eh, sai dai
Ba wani uzuri kenan malam?
Eh, sai dai a sai da uzuri mana, in ka rasa ɗaya daga ciki sai kai ɗaya. Dole dai kai guda ɗaya.
Na rasa toilet paper.
Ka rasa toilet paper, ka rasa kwalin da za ka yago, ka rasa komi, kuma gashi ka matsu. To shikenan, sai ka je ka bi yadda aka ce, ka tsuma wanke hannunka tukunna. Ai kai ma kanka ba za ka ji daɗi ba, ka caɓalɓala hannunka. Wani ka san yakan dame mishi ba ta kashin, in ba irin mai ƙarfin nan ne bai fita, yana dama wurin, in dai mara ƙarfi ne, to zai dama. Idan ya dama, daga da ka sa hannu za ka ji shi caɓa-caɓa. Kai, ai ba kun ga ai mutum kai kanka za ka ji ƙyama, ko ba haka ba? Amma in ka sa ka goge, da ka sa ruwa za ka ji kamar ma ba ka wanke komi, ka riga ka goge shi. Ka gani? To har wasu suna ba da fatawan cewa idan in hoge ka sa, in dai ka tsane ko ka goge sau uku, na ukun bai fito da komi ba, to ka tsarkaka. Na uku, ka goge ɗaya, ka goge biyu, na ukun bai fito da komi ba, bai samu komi ba, to ka yi tsarki. Gani, ka yi tsarki.
Ko da malam na goge, na goge.
Eh.
Ba Komai na sa na komai. Sai na taɓa, sai na ji wari.
Allah ya sauke. To, wannan ka san wato bari in kai ka. Ka bi duk wancan hanyar. Ka bi duk wannan hanyar da aka ce ka bi wajen gogewa. In ka gama ka wanke tsaf, ka bari wajen ya yi zufa. Eh, ka bari ka sa wandon ka kai abun nan. In zufa ya samu, hakan nan ka gogo zufan wurin ka sunsuna ka ji.
Wai in na goge na wanke.
Eh.
In ya zuba.
Eh. Ya fi haka ka sunsuna ka ji. Ka ji me za ka ji? Sai ka ji wari. Sai dai an Allahumma, sai dai ƙila in ka sa kilin.
Saboda ma'ajiyar warin.
Yawwa, saboda ma'ajiyan shi ne.
Sa dai sabulu.
Yawwa. Yawwa. Yau ko clean. Sai dai haka. Yawwa. Sai dai in haka.
Na sa toilet paper.
Yawwa, ka sa.
Na sa ruwa.
Yawwa, ka wanke.
Kara da sabulu.
Yawwa. Yawwa, to yawwa. To yayi kyau.
Aiki kan tsari.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ba wani ba komi. Duk da za ka ji daɗi.
Eh?
Duk inda za ka ji daɗin ka.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Ka gani? Saboda haka wannan bai cutarwa don ka shafa ka ji wai wannan ba ka dai bakin inda za ka iya ba, don ba za ka iya kankare wurin ka fitar da fatan wurin ba. Yawwa. Sannan na gaya maka kaga shi ma yadda yake yana riƙe wannan shi wurin yana riƙe. Kaga shi ya fito tun kafin ruwa ne. Shi wannan maganin shi yadda za a yi kar ka samu ya nane, sai ka sa ruwa. In ka sa ruwa to shi ne ba zai nane maka ba. Amma shi wannan zai fito ne, shi mafitan shi ne. Saboda haka sai kai mutum ya yi bakin yadda shari'a ya ce, to sauran ba wani abu nan. Gani Allah ya sa mu dace. So shi ne ya ce wajibu gasalin zakari kullihi, kuma wajibi ne a wanke zakari dukkan shi, li khurujil maziyi, domin fitan maziyi. In mutum maziyi ya fita, to zakarin ake so ya wanke gaba ɗaya daga tushen zuwa ƙarshen. Amma banda lusayi, ba a wanke lusayi. Yawwa, sai dai in kana tunanin wani abu ya shafe shi, wannan kuma sai ka wanke. Ya ce wa fi wujubi niyyati fi ghaslihi qawlani, wajibcin sai kai niyya wajen wankewa, to zance biyu ne. Ƙaulani, zance biyu ne, wasu suka ce sai an niyya, wasu suka ce a'a, ai ba sai ka niyya ba, in dai ka wanke kawai shikenan. In ka wanke kawai, in dai ka wanke daga tushen zuwa ƙarshen shikenan. Ko da baka yi niyya ba, to yaya ko za a yi aiki? Eh, za ta ɗauro ko a yi aiki ba ka yi niyyan yi ba? Eh, zai yiwu? Zai yiwu ka kama dai maziyi ya fita maka ka wanke, a ce baka ƙudurta cewa za ka wanke ne don tsarkaka daga wannan maziyin ba? Yana yiwuwa haka nan, to kun ji ƙaulani ne, ko da ka wanke baka sani ba, to wannan yana nufin ko da ka wanke misali kenan, kun gane? Ko da ka wanke ka je fitsari bayan da maziyi ya fita, ka zo kai fitsari ma, ka zo da ka zo wanke fitsarin ma sai ka haɗa sai ka wanke kawai har tun daga tushen har sama. Kaga ai dama za ka yi cewa za ka wanke ne don fitsari ne za ka wanke. Kaga wannan, kaga ba kama da niyyar shi kenan, sai dai in haka. Amma dai ya fita saboda fitan shi, sai kuma za ka wanke, to ya ne?
Sannan kuma gashi an ce innamal a'malu binniyati ko, dukkan ayyuka suna tafiya tare da niyya ne. Kun gani? Wannan shine bayanin da malamin ya yi game da istibra'i da istinja'i. Fatan Allah ya ƙara mana fahimta. Inda lokaci sai mu shiga. To shi kuma sai ya kawo maganan istinja'i din, kuma sai yanzu zai kawo ladubban yin bayan yin wa'innan abubuwan me zai kawo laddubansu. Me akwai lokaci ko? Akwai lokaci? Eh? Liman, akwai lokaci? Ladan, ina ladan ne?
Sauran lokaci.
Yau da sauran?
Ai sauran minti 10 ne ko?
Na.
Sulu na ake kira ba. Ake kiran sallah.
Eh?
Sauran kwata ake kiran sallah.
Saura kwata. Saura minti 7. To bari mu fara dai. In kuma ba za a cike da tambayoyi ba. To, Allah sa na sani. Na? To, na. Eh. Na?
Aka yi magana wajen wanke hannu.
Eh.
Cewa kada wanke hannu ya wuce.
Naka.
Kada ya wuce su.
Eh.
Tambaya na guda biyu ne.
To.
Allah ya yi magana idan datti ya yi ma yawa, ya iya wankewa ya wuce.
Eh, in ya ga bai fita ba ba ya haka ne.
A ƙarƙashin wannan, masu aikin mai ko kamar kanikawa da sauransu.
Na gane.
Wanda yake in za su wanke sau miliyan 100 ma dai ba
Ba zai fita ba?
Ba zai fita ba.
Da wasu su sa, sai su sa kilin kafin su yi alolan, sai su sa kilin su wanke hannunsu.
Idan suka wanke hannun Suka gama malam, ka san maiƙo ɗin da dai still da yana da zai riga.
Su wanke. A sun wanke fa, sun wanke duk inda man inda ake wankewa na alolan, sun sa kilin sun wanke, har ma sukan haɗa da ƙasa su wanke gaba ɗaya da kilin ɗin. Sun yi wannan zai fita, man zai fita. Sai su zo su yi alolansu kuma normal. Kaga wannan bai ta wankewa fiye da uku ma bai taso ba. Eh, wannan ana nufin ne misali dattin da zai iya fita ne, wanda zai iya fita. To ka wanke ƙila ko kai misali ka yi amfani ko toka ko kuma dai wani aiki na ƙasa haka sauransu irin wa'innan, wanda in ka ci gaba da wankewa zai wanku, saboda shi ba yana kama jiki ba ne. To sai ka wanke dai ka ga dai alaman dai bai fita ba, har sau ukun dai bai fita ba, shine aka ce to ya halasta ka ƙara dai din ya fita ya kasance hannun naka ya zama ka tsaftace shi. Gani?
Tambaya.
Na'am.
Shi wanke hannun nan
Eh.
ko su
Eh.
a zubawa sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku.
Eh, kowane wankewan da zuba ruwa.
Ka ga ƙwarya na nan.
Eh, ka ɗibo.
Idan na zuba, zan wanke in haɗa da wannan da wannan da wannan.
Eh.
Ɗaya ke.
Na'am.
Haka ne?
Eh to.
Kuma a'a, zan ɗebo sai na wanke ɗaya.
Eh.
Shi ma ɗebo wannan wanke mishi nashi biyu. Ɗebo wannan wanke mishi nashi.
Eh.
Ɗebo wannan wanke mishi nashi.
To ka Eh, to a wannan littafin da muka yi karatu ya ce za ka wanke ne daban-daban.
Kaga zubawa shida ke.
A wannan littafin ya ce ne za ka wanke daban-daban.
Kowanne domin daban. Eh, uku, wannan uku, wannan uku. Ka gane? Wannan uku, wannan uku. Wasu kuma suna ganin cewa a za ka haɗa ne su biyun ne, inda ake maganan daban-daban sai wannan za ka yi faralin. Shi ne za ka wanke wannan uku, wannan uku. Eh.
Amma wannan ba za su.
Ya wannan, yawa kowanne za ka yi mishi uku uku.
Jiya ya zo da To ka ga dai mutum yana yin wannan dai yana da hujja inda ya dogara.
Yawwa, ƙwarai kuwa yana da shi. Eh, sannan kuma wajen wanke hannu, kun gane? Wasu sakan sai kaga sun zuba ruwan sun wanke ta nan. A ta nan ake wankewa. Eh? Ta ciki. Eh, alola ta ciki ake wankewa. Eh? Ka zubo haka ta ma nan. Shi ko in taimama ne, dama alola kishiyan taimama ne. Alola kishiyan taimama ne, taimama ta haka ake farawa. Amma wankewa shi kuma ta haka ne, za ka zuba ta ciki ne sai ka dawo waje. Haka nan in ka ɗibo haka ma hagon haka za ka yi. Eh? Kana tsatsefe ‘yan yatsu ɗin. Shi kuma wanke fuska ka ce ka fara ta nan, ta yo ƙasa. Kun gani? To wanke ƙafa kuma shi ma ɗaga nan za ka yi, sai ka fara wankewa ta yatsun ka sassa ɗan wannan ƙaramin yatsa kana ɗan shi ma tsetsefe ƙafafu kana zuwa har ya zuwa idon sawu. Domin wasu za ka ga sai su fara ta haka. Ai in ka fara ta haka, duk ruwan da ka zuba nan, nan ya za ka yi da shi? In ko ka zuba ta nan, to ruwan zai dawo nan.
Ka ɗebo shi aka yi haka.
Yawwa, zai gangara sai kuma ya biyo har nan. Amma ka zuba ta nan, to nan fa sai dai ka ɗibo danshin nan kai nan ko. Amma ko shi wannan da ka zuba nan haka zai zirare ne. Zai dawo sai ka ga ya ka yi nan ɗin kuma ya zo ya haɗe har da nan. To haka ake yi insha Allahu.
Malam, nauyin hannuna in na wuce na kawo shi nan.
Eh, ba komi, ba komi. Domin in ka bi mafahimtar masu wancan hadisi na italatul gurra, eh, ka yi daidai, ka yi sunna. An gane? Amma a ce an kai shi har nan, gaskiya ya ne?
Malam, ba babu Hurairah ne yake kai shi nan?
Shi ne aka ce ai an ruwaito Muslim, a Muslim, hadisin Muslim ya ruwaito cewa aka kawo nan dantsen. Kaga nan ne dantse nan. To aka kawo, ya kawo shi dai wannan mai ruwayan ya kawo har nan, shi dai ya sake maimaita cewa ya gan shi ya kawo har nan. To Allahumma dai inda ka ga bai hakan nan ba da sauransu, kuma ba a samu wani sahabin, misali wani sahaban ko sahabban sun tafi akan haka, da sun tafi akan haka to duk kowa ma dole, ko kowa dole ma za a koyar da shi haka za a koyar da shi. Tun da ka ga haka ba a samu shi aka samu an ce ya yi kaza, kaga ya zama kaman ahad kenan hadis din. Eh, ya zama hadisin mutum ɗaya. Eh, shi mutum da ya ruwaito shi kuma aikin na mutum ɗaya. Gani? To irin wannan yakan zama sahihi, yakan zama kuma ba sahihi ba. To Allah, wallahu alamu, Allah sa mu dace. Lokaci yayi.
Sai
Eh, na'am.
Kuskuren baki.
Eh.
Shin idan na ɗebo ruwa na kuskure,
Eh.
na kuskure na zuba, zan sa ɗan yatsa na ne in dinga tattakuɗa ko ko ruwan zan cakuɗa ko ya ne?
A'a, in ka zo kuskure baki, kuskuren baki ne kawai, ba sa yatsa.
Ba sa yatsa ku wannan asuwaki kenan. Asuwaki ana yin ne kafin alola ko bayan alola?
To ku da kuke ɗan sa
To ba a ce ba, ba sunna ba ne.
Ai ana gaba ce ba su An wuce wannan karatu.
Eh. Eh. Eh, an wuce gaskiya. To ai bai zauna ba ne.
Kawai ya zo ya zauna.
Eh, bai zauna ba ne dan ya samu wuce wannan karatun. Bari mu bar shi haka, alhamdulillah. Allah ya sa mu dace. Allah ya, eh, haka ne, gaskiya ne. Eh, to lokaci yayi na. To ba.
A fita daga cikin.
Eh, ka ba mu zo karatun ba. Eh, to. Eh, mu je wajen batu a. Eh, to mene? To je ka. To ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Yi mu ji. Eh. Eh, haka. Eh, an kawo ma. Eh. Eh. Eh, sai ka wanke, sai ka wanke. Sunna ne, sai ka wanke, sunna ne. Eh, shi wancan da aka ce ka wanke, lalle ka wanke shi ma sunna ne. Ana gudun kar ka ɓata ruwan ne, ƙila hannunka da datti. Ka gane? In ka tsomala hannunka, ƙila ko ma ƙila ka taɓi najasa. Kaga in ka sa za ka ɓata ruwa. To shine sai aka ce sai ka wanke, in mai buɗaɗɗen baki ne. Sai ka wanke. To ko ma ba buɗan bakin ba ne, farawa sunnan dai alola ko abin nan sai ka fara wanke hannun nan uku. Kaga shi wannan bai ka da buƙatar ma da zaka sa hannu a ciki, tunda karkata ne kawai, ba buɗaɗɗen baki ba ne. Gani to amma Eh.
Tambayin da ya maka. Shi ma bai fahimci karatun ba ne na.
Eh, ba mu zauna da shi ba.
Shi yana magana wajen wanke hannu kafin mutum ya je wanki.
Na. Eh. A.
Ka wanke hannu kafin mutum ya je wanki. Kafin mutum ya je wanke inda mai
A ya ce kazanta. Eh, sai ka wanke. Eh, haka ne. Ƙwarai kuwa, eh, sai ya wanke. Eh. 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 Eh, haka ne. Yo, to yanzu na gane. Eh, yanzu na gane maganar shi. To wannan, ka gane? In ba hannunka da kazanta ba, ka gane? Tunda ba wancan hukuncin na cewa idan ƙwarya ne za ka wanke hannu, ka ga nan ba ka zo alola ba ne, ba alola ka zo yi ba. Inda alola ne yana nan, to wannan ba alola ne ba. A'a, wanke wurin ƙazanta ne, iyaka ka sanya ma hannunka ruwa kawai. Ka gane? Iyaka ka sanya ma hannunka ruwa wanda za ka wanke hannun hagunka, sai ka sa kawai kana karkata, kana zubawa, kana wankewa. Shi wannan ba sai ka wanke ba. Yanzu na gane. Yawwa, saboda haka ku bar shi haka nan, ku bar shi mu tsaya haka nan, alhamdulillah, lokaci yayi.
Ana kan wannan ne.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.